Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha, babi na 12. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda wannan gaskiya ne. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. To ki yi haƙuri ki bar Julabib da halinsa. Ke dai kar ki daina yi masa addu'a da fatan shiriya a wurin Allah. A yara biyar duk kuɗin kin tsira da su. Dan dai ɗaya sai ki tayar mana da hankalinki. Idan kin faɗi ba shi da asara. Idan kin faɗi ba shi da asara ko ta sisi. Kin san ai ko a kuɗi ana fitar da zakka. To ke ma ki ƙaddara a ranki kin yi zakkar Julabib kawai, sai kiga kin samu zaman lafiya. Wani irin kuka Julabib ya fasa tare da yin sufa ya isa jikin Momi ya rukunkume ta yana faɗin: "Wayyo Allah Momi, dan Allah kar ki yi zakkata. Na tuba, ba zan ƙara ba. Ni ma ina son ki, bana son ɓacin ranki da Daddy." Aman ya juya ya harare shi ya ce, "Sakar mini uwa, kar ka shafa mata najasa." Ai sai Julabib ya ƙara ruɗewa da wani kukan yana faɗin: "Wallahi bana tare da najasa ne. Babu abin da yake kai ni club sai dan na je na yi wa abokaina bajintar kuɗi. Yi mini shiru ko na falla maka mari. Ba gashi mun gani da idonmu ba. Har da 'yan mata aka kama a club ɗin, zaka ce mini kai ma babu taka a ciki ne? Ya Ahmad, dan Allah ka yarda da ni. Ni fa ko sigari bana sha, bana kula mata. Club kawai nake zuwa, kuma wallahi ban taɓa keɓewa da wata ba. Balle ka ce zan sa wa Momi najasa. Shi bin abokan da kake yi kuna yawon rashin ji a gari fa. Kalli askin kanka, yayi kama da askin 'yan gidan nan. Ji wandonka a ƙasan ɗuwawu, wai kai baka yadda ba niga. Ni dai wallahi gayu kawai nake yi, ba ruwana da sauran abin da suke yi. Ko jiya ban yi niyyar fita ba, shine su Safwan suka riƙa yi mini gori a gurin, akan cewa wai ni matsoraci ne, tunda iyakar yawona da rana, bana zuwa na dare. You see? Ta dabara suka zuga ka ka ɓata mana record. To muddin baka fita harkansu ba, wata rana haka za su ce baka waye ba matuƙar baka shan giya. Kai kuma uban 'yan son a waye. A wayewarka tsaf zaka tattala wa cikinka don ka yi musu burga. Julaibib, ka yi wa kanka gata, kar ka afka cikin harkan nan. Muddin aka fara ta ba a iya barinta ta daɗin rai." Da aka kama ma sunan Daddy Safwan suka faɗa a ofis ɗin Hisba, shine malaman suke ta mamaki wai ai 'ya'yan Daddy nutsatstsu ne. Ya aka yi ni bana ji? Momi ta ce, "Aman, kalli haƙoran Julaibib ka gani. Yanda ya je aka ƙaƙaba masa wasu ƙarafa a ciki. Kuma na nuna masa ɓacin raina, amma ɗan nan sai cewa ya na yi haƙuri na bar shi da shi. Yana cirewa abokansa za su yi masa dariya ne." Na gani Momi, zan sa a cire masa. Kuma ke ga muddin bai raba kansa da su Safwan ɗin nan ba, to babu abin da zai iya yi ba don ya burge su. Su kuma ba masoyanka ba ne, don duk mai son ka ba zai riƙa yin sanadin ka riƙa ɓata wa iyayenka rai ba. Aman ya ɗago kanshi ya kalli Julaibib ya ce, "Kai yaro, sa idonka a cikin nawa, babu rashin jin da ban sani ba. Duk kuma wata dabara da ake yi don a kawar da hankalin iyaye na fi ka saninta. Na yadda baka muraji'una da kuma kana yi. Ko kowa bai gane ba sai na gane. To amma ta ya zan gane ko kana hulɗa da babes? Na rantse da Allah yaya, yarinya ɗaya ce kawai nake so, kuma ita bata taɓa kula ni ba, kamar ma haushina take ji." Good. To ko mu da ka zame wa dole ai haushin halin da ka jefa kanka muke yi. Balle ita yarinyar ba dangin iya ba na baba. Idan kana son kanka da lafiya, ka raba kanka da Safwan. Ka koma abokanka na ainihi, sun fiye maka alkhairi. Momi ta ce, "Ka sa shi ya aske wannan askin da ya kamar zakara." Kar ki damu Momi, kafin na bar gidan nan zan sa a yi mishi aski. Ni ban hana shi tara suma ba, ai ni ma ina tarawa. Amma ba zan yarda da wannan askin banzan ba. Kuma wai a haka yake nacin mu tura shi wata ƙasar ya yi karatu. Allah na tuba, ai duk gidan nan ban ga wanda zuciyata ta kasa amincewa da ya nisa da gida ba irin Julaibib. Kaga shi Arif da yake Allah ya taimake mu ya ci sunan shi. Ai gashi nan Madina ya zaɓa, yana can yana zuba karatun shi na addini. Idan da rabo wata rana sai dai muga an nuno shi a TV yana wa'azi.
Kai kuwa fa ina sakewa ka sulluɓe mini, to babu mamaki karatun ma ba za ka samu damar yi ba. Tunda ga sharholiya ta samu. Kai kuma duk inda ake yin ta nan ka fi kauri. Shi dai Julaibib ya yi nadamar bin Safwan jiya. Kuma dama sai da ya riƙa jin tsoron kar a kama sa. Tunda shi duk gararambarsa iya rana ne, baya yin na dare. Ashe rabon a yi mishi tonon silili ne. Shi kanshi ya san Safwan ba sa ji, amma kuma su ne tsaransa. Don iyayensu su ma duk ƙushoshi ne. Nan dai Momi ta kwantar da murya ta ci gaba da yi wa Julaibib nasiha cikin taushin murya da iya jawo ra'ayin mutum. Ana haka Jamal ya shigo falon ɗauke da yaronsa da ba zai wuce shekara 1 ba a hannu. Nan ya tarar da wainar da ake toyawa, kasancewar ya fi Aman zafi. Nan da nan ya zare belt da niyyar zane Julaibib. Momi ta ce. Ana haka Jamal ya shigo falon ɗauke da yaronsa da ba zai wuce shekara 1 ba a hannu. Nan ya tarar da wainar da ake tuyawa. Kasancewar ya fi Aman zafi, nan da nan ya zare belt da niyyar zane Julaibib. Momi ta ce, "A'a fa Jamal, mun riga mun gama sulhu da shi kuma ya tuba ba zai ƙara ba. Miƙo mini Naufal ɗin na ga jikin nashi." Ahmad ne ya ɗauki yaron tare da miƙa Momi shi yana faɗin, "My boy, duk ka rame, haƙorin nan bai yi maka da wasa ba." Ahmad ne ya ɗauki yaron tare da miƙa Momi shi yana faɗin, "My boy, duk ka rame, haƙorin nan bai yi maka da wasa ba." Haka fa Ilham ta wahala da haƙorin nan, amma ikon Allah shi ba sam bai jigata ba. Biha ta ce sadaka aka bashi. Julaibib na ganin hankalin su Aman ya koma kan Naufal, sai ya lallaɓa ya bar wurin bakinsa alaikum. Momi ta zura yaron ido, duk ya yi yaushi, idanu duk sun fito zuru-zuru sai nishi yake yi. Jamil, ina uwar yaron nan ta je ne ta bar shi a hannunka yana jeli? Momi ta tafi wankin kai ne, shi yasa na ce bari mu zo gidanki mu taya ki hira. Yanzu ita Afra har tana da ƙarfin halin da za ta bar ɗan nan jiki duk ƙashi ta tafi wani wankin kai? Allah ya shirye ku yaran yanzu. A baki dai kun fi mu son 'ya'ya, amma a aikace sam ba ku san ciwon 'ya'yanmu. Momi, to ya za a yi, kanta yana da buƙatar gyara har da wankin ƙafa. Tun last week ya kamata ta je, amma saboda jikin Naufal ta haƙura da zuwa. Shi yasa da na ga jikin nashi da dama-dama na ce ta je ta kawai. Ai da yake duk jirgi ɗaya ne ya kwaso ku daga kai har Afra. Allah dai ya ƙara wa Naufal haƙuri. Yaro ba lafiya amma kai ta matarka ta yi maka gayu kake yi. Ni kam da Naufal ya isa yayi da yau kun ga ikon Allah. Tsaf zan riƙe shi, ku je ku ƙarata. Mami ta sa maid suka haɗa Naufal Cerelac ta zauna ta bashi. Nan da nan sai ga ɗaya ya fara 'yan waƙe-waƙensa. Haka ta yi ta mita akan cewa Afra da Jamal ba su iya raino ba. Su Aman sun fi iyawa. Shi dai Jamal sai haƙuri yake ba Momi. Da ta kasa haƙura ta yi shiru da irin riƙon sakainar da ta ce suna yi wa Naufal ɗinta. Zuwa Jamal ya ƙara sa Aman ya ƙara daɗewa a gidansu. Suka haɗu suka yi ta kwantarwa da Momi hankali akan lamarin Julaibib. Jamal ne ya sa Khalifa ya aske wa Julaibib askin rashin tarbiyyar da ya yi. Sannan suka yi masa jan kunne akan irin wannan askin. Har wani abin hannu na beads da ke hannunsa sai da Jamal ya tsinka shi. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Momi ba. Musamman da ta lura jikin Julaibib ɗin ya yi laƙwas. Addu'a take yi a ranta akan Allah ya sa wannan ya zama silar da zai mai da hankali, ya rabu da tarkacen abokansa da yake tarawa. Mummy tare da yayanta ta yi lunch cikin nishaɗi. Tuni suka mantar da ita ɓacin ran Julaibib. Abid na dawowa school ya tarar da su Aman, nan fa ya fara tsalle da murna tare da jigila da Naufal. Abid autan Hajiya shekarar shi 13. Baya gajiya da yaran yan nasa. Haka zai ta lissafin yana da yara uku da Ilham, Irshad da Naufal ɗan ƙaramin su. Sai da Jamal ya yi waya da Afra ya tabbatar ta isa gida sannan ya fara shirin tafiya. Shi ma Aman miƙewa yana ƙara yi wa Momi sallama. Dama yana so ya tafi gida shi ma. Aman yana isa gida tun a gida ya riƙa hango yadda mutane suka tara suna jiransa. Kamar ya ce da direba ya koma baya haka yake ji, don yau baya jin tsayawa ko kaɗan. Ganin wani tsoho a cikin masu jiran nashi ne ya sa zuciyar shi ta karye. Ya ce da direban ya tsaya su je matsalar tsohon.
Tun kafin ya gama fakin aka rige-rigen isa wurin motar tare da turereniya. Ɗaya daga cikin security ne ya musu tsawa tare da ba su umarnin su koma inda suke zaune. Jiki ba ƙwari suka koma suka zauna. Aman ya fito ya tsaya ya musu sallama tare da ɗaga musu hannu ya ce, "Baba, bismillah." Ai kafin ya gama rufe baki tsohon nan ya yi maza ya taso ya nufo shi. Bayan sun ƙara gaisawa Aman ya ce, "Baba, me yake faruwa ne?" "Ɗana, ƙanwarka ce za a yi aurenta nan da sati mai zuwa. To har yanzu ban samu damar siyan ko katifa ba. Dan abin da suka kawo na sadaki yayanta ya bi dare ya kwashe. Sun je sun yi shaye-shaye da kuɗin. Sau biyu ana ɗaga bikin, shine iyayen maneman nata suka ce muddin muka ƙara ɗaga bikin to sun fasa. Za su je su samar wa ɗansu wacce iyayenta suka shirya aurar da ita." To yanzu baba ya kake so a yi kenan? Idan da hali Alhaji, so nake ka sayi gonata da ke can a tsakuwa. Sai ka bani kuɗin na yi mata kayan ɗaki daidai ƙarfina. Sauran kuɗin sai na fara sayar da ko kayan gwari ne. To baba, idan ka siyar min da gonar ya za ka yi da noman da ka saba yi a cikinta? Sai na haƙura kawai, amma tun da na taso ba a taɓa shekarar da na yi fashin nome ta ba. Ta nan ne muke samun abinci cikin sauƙi, har ma na siyar da wani kaso daga cikin noman don mu rinƙa samun na cefane. Amane ya fito amintaccen yaronsa Badaru da yake kula da irin hakan da sauri ya iso wurin. Aman ya ce a je da baba a siya ma ƙanwata kayan ɗaki yanzu ba sai an jima ba. Kuma a bashi kuɗin da zai ciyar da 'yan taron bikin a hannunsa. Na gode Alhaji, Allah ya ƙara buɗi. To yaushe za mu je ka ga gonan ne? Tana can ne a tsakuwa. Baba, ban siya gonarka ba, ka bar ta ka ci gaba da nome abinka. Wannan ɗin na yi wa ƙanwata abin da ya dace ne kawai, Allah ya sanya alkhairi. Baba bai san sanda ya rarumi Aman ya rungume ba yana kuka sosai har da ƙyaƙyatawa. Da ƙyar Aman da Badaru suka lallashi baba. Aman ya kalli sauran jama'ar da suke son ganin sa ya ce da Badaru, "Ka sallami waɗancan, ba zan samu ganin su ba, ka yi musu ihsani kawai." Bayan dogon nazari da Biha ta yi sai ta fara gano bakin zaren, ta kuma sanya a ranta ba za ta yi wa Ikram maganar abin da ta gani ba har sai bayan ta gama bincike akan lamarin. Mamaki take tana yanda Ikram ta ɓoye mata wannan batun. A ganin ta kamata ya tun farko ta zo ta same ta da batun. Yanzu ba don Allah ya sa tana bibiya ba, sai lamari ya caɓe sannan a zo ana jingina laifin a kanta. Ita dai Allah ne shaidar yadda take kaffa-kaffa da tarbiyyar Ikram ɗin. Duk da kasancewar Ikram ɗin mai halin shigen nata, to amma ai zamani ne sai da daɗa cuɗewa yake yi. Idan ta ga ana wasu abubuwan sai ta yi ta mamaki. Duka-duka yaushe ne ta daina rayuwar 'yan matancin da har rayuwar ta yi irin wannan juyin masa da harkar samartaka da 'yan matanci. Mayar da wayar ta yi ta ajiye bayan ta ɓoye duk wasu evidence da zai nuna mai wayar an taɓa mata waya. Jiki a saɓale ta miƙe ta bar ɗakin yaran ta koma ɗakinta. Bathroom ta shige ta silla wanka mai suna wanka ba jiƙa-jiƙa ba. Ta daɗe a wurin domin kuwa har shaving ta yi sannan ta fito ta shirya cikin wata exclusive ja da ratsin baƙi. Fadar yadda kayan suka amshi jikinta ɓata lokaci ne. Amma dai kam ko mace ta ga yadda ɗinkin ya zauna a jikinta sai ta ƙara binta da kallo balle ɗa namiji. Fita ta yi wurin su Baba Laminde suka ɗan taɓa hira, a ranta kuma tana tunanin inda Aman ya maƙale. Tunda ya je gidan Momi shiru maƙayau bai waiwayo ta ba. Daga ƙarshe dai sai ta wuce ƙaramin falonta ta zauna. Bata san me yasa zama a cikin yake matuƙar yi mata daɗi ba. Ba ta gajiya da zama a cikinsa, tare da ƙara cika shi da kayan alatu more rayuwa. Sai tunanin yadda za ta buɗe baki ta yi wa Aman zancen tana son ta fanshi kanta daga gare sa take yi. Gaba ɗaya ta rasa ta ina za ta ɓullo masa. Lokacin da Aman ya dawo gidan tana jiyo sautin su Joy suna yi masa barka da dawowa. Sanda ta ji ya haye sama ta ƙi motsawa daga inda take. A zuciyarta ta ce, "Idan ka gama da saman ka sauko nan ka same ni." Bayan wucewar sa'a.